Na'am.
Ba kai ne za ka je ko?
Okay. Alhamdulillah, kamar yadda ake iya gani, muna tare da waɗannan yara na Fityanur Rahman. Wato a tsarin da muka yi na farko, mun so mu iya karantar da yaran kimanin wata ɗaya ne a cikin Ramadan. Amma cikin rahamar Allah, lokacin da Sunna TV ta zo ta shigo cikin hidiman, aka nemi taimako daga wajen al'ummar musulmi, sai aka samu gudunmawa. Sai ya zama na mun tarbiyyantar da yaran har tsawon shekara ɗaya, sun samu wadataccen ilimi. Wasu yaran kusan dukkansu sun iya karanta Alkur'ani tartilan izu 30. Sannan haddansu ya bambanta, wasu suna da izu 2, izu 3, izu 4, bisa ga abin da ya sawwaka. Sun iya sallar gawa, sun iya wankan gawa da sauransu, da abubuwa na jagoranci a cikin al'umma. To cikin rahamar Allah, waɗannan yara da muke tare da su yara ne guda 30 da muka ɗebo su daga yankuna, musamman ƙananan hukumomi guda uku da aka fi musulunta a nan jihar Bauchi: ƙaramar hukumar Ganjuwa, sannan ƙaramar hukumar Toro da kuma ƙaramar hukumar Dass. Waɗannan yara ga sunan guda 30 sun zo daga waɗannan wurare da yawa don koyon addinin Musulunci da fahimtar addini, don komawa su zama wakilai a cikin ƙananan hukumominsu da cikin al'ummarsu baki ɗaya. Saboda haka, insha Allahu, Director General na Sunna TV zai ƙara mana bayani insha Allahu akan waɗannan yara da kuma malamansu da suke karantar da su. Daga cikinsu akwai waɗanda iyayensu su basu musulunta ba, ma sarakuna ne, amma sun ba da 'ya'yan kuma a karantar da su addinin Musulunci, wanda muna fata insha Allahu nan gaba su ma za su musulunta. Allah ya taimake mu, Allah ya mana albarka. Insha Allah.
To, ku ɗauke wani da dauta. Ready? Ana kwai kwai mana. Ai, abin ne. Abin ne, abin ne, abin ne. Kar mu kar yara. Wasu important shine su ne yara.
Na'am.
Wa mai kyamara biyu? Ha? Wa mai kyamara biyu? Sai ku ɗauki inserting. Muna yi ɗaya nan haka haka. Ka gane? Eh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Sunana Ibrahim Disina. Wannan Dr. Muhammad Haruna ƙwararren likita ne, sannan kuma kamar da kuke gani yau ma malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya gabatar da lacca a wannan farfajiyar asibiti ta Abubakar Tafawa Balewa da ke nan cikin garin Bauchi. Idan masu ganinmu da sauraronmu ba su manta ba, kamar shekara 3 mun tallata yara makamantan waɗannan, waɗanda ƙungiyar ma'aikata jinya musulmai suka ɗauko su daga ƙauyukansu bayan wata fita da suka yi ta rangadi da sunan da'awa da kuma ba su lafiya, aka samu musulunta, suka ɗebo 'ya'yan waɗanda suka musulunta, wasu ma waɗanda iyayen ba su musulunta ba, tun da can a cikin ƙauyukan babu boko, babu arabi, suka ce in dai ilimi ne a zo a koyawa har da yaransu. Manufar a zaɓo waɗannan yara don abu ne mai wahala mutumin birni ya koma daji, kuma in aka musuluntar da mutane ana buƙatar karantarwa. Waɗannan yara su tun da can ne gurin zaman su, in suka koma za su zamto jagororin addini. Alhamdulillahi, muna yi wa mutane albishir cewa a haƙar wannan ƙungiya ta Al'iman ya cimma ruwa, domin ba wai labari ba, ko ni na je na gani da idanuna a waɗannan ƙauyuka, inda waɗancan yaran da muka karantar ko suka karantar sun koma su ne jagororin addini a can.
Masu ba da sallah, su ne malaman da suka kafa islamiyoyi, su ne suke wankan gawa da wasu abubuwan da ake bukatan jagoran addini ya zamto yana yi. Wannan ya saka aka sake ɗebowa waɗannan yara, amma ba kamar wancan daga ƙaramar hukuma ɗaya ba, daga ƙananan hukumomi daban-daban, don a sake ba su irin wannan wato horarwa don su koma su ci gaba da ayyukan addini. Da wannan muke kiran kowa da kowa, masu ganinmu da sauraronmu da ma waɗanda suke mahalarta a wannan gurin, da duk wanda wannan saƙo zai kai masa nan gaba, cewa irin wannan aiki aiki ne da ke buƙatar kuɗaɗe, domin waɗannan yara aƙalla za a zaunar da su shekara guda, a ciyar da su, a shayar da su, sa'an nan a koya musu sana'o'i, in sun kammala kuma a ba su kayan sana'an don su je can gashi suna wa'azi suna kuma dogaro da kansu. Mun je mun gansu, wasu sun koma su ne masu aski kuma liman, wasu sun koma su ne maɗinka, su ne kuma limamai masu karantarwa. Da wannan muke buƙatar cewa kowa ya shigo ya sa hannunsa. Idan mutum bai samu damar takawa da sayyadarsa ya je daji an yi da kansa ba, to kada ya gajiya ko kuma ya ƙoro wa kansa ya kasa ba da wani abu na abin da Allah ya hore masa dan aje a yi wannan gwagwarmaya, domin jihadi ana yi da kai, ana kuma yi da dukiya. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Saboda haka muna kiran kowa da kowa, maza da mata, yara da manya, hatta wanda yake jin cewa irin wannan kiran ma ban da shi, mai ɗan ƙaramin ƙarfi, ba haka al'amarin yake ba. Kowa zai shiga aljanna ne da gwargwadon abin da yake da shi da kuma gwargwadon niyyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yi ƙoƙari ga ka kare kanka daga barin shiga wuta koda da tsagin dabino ne. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mafificiyar sadaka babu kamar wanda ba shi da shi ya dan bambala daga dan abin da yake da shi ya bayar. Saboda haka dukan ku muna kiran ku, ku din da ma ku da za ku gamu daga baya, ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Dama ce gare ka bawan Allah, in aka ce abin addini ka zo a yi da kai, in baka zo an yi da kai ba, wani zai zo a yi da shi, kuma kai daga baya in ka samu kanka a cikin kabari ko ranar gobe kiyama za ka yi asara. Saboda haka za ka yi asara, za ka kuma yi nadama. Saboda haka da wannan muke fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan albarka. Malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda a waccan laccar da ya gabatar a nan ne aka kaddamar da wannan taimako, mun samu gagarumin taimako daga al'umma masu yawa daga faɗin duniya zan iya cewa. Hawa da wannan muke so cewa yadda suka fara wancan ayyukan alheri kada a tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza fa'ala shay'an lazimahu, kana idza fa'ala shay'an dawama alai, kana fi'luhu dima, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul khairul umuri adwamuha wa in qalla. Ya fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu ci gaba da wannan gwagwarmaya, muna kuma gode ma Allah subhanahu wataala, muna godiya wa malamanmu, muna godiya wa malaminmu, sannan kuma muna gode ma Allah da Allah ya sa albarka a cikin wannan lacca ta zamto wata sabuwar salo na harkar da'awa. Ko kuma muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da za ku koya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin musuluncin ku da na iyayenku, waɗanda iyayensu ma ba su musulunta ba, amma suka ba da su cewa a koya musu musuluncin nan, ko da su ba su musulunta ba, su sun yadda 'ya'yansu je can su koyi musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa iyayen naku su musulunta. Na san da yawa daga cikin ku an ɗauko ku bai wuce kwana 10 da suka gabata ba. Kwanakin baya na ga yadda ake ta ƙoƙarin tsamo ku. Na san kuma zuwa yanzu kun fara sanin wani abu na karatun addini. Na san in Qur'ani ne, farkon abin da za a fara koya muku shine Fatiha. To ina so karantawa mahalatta wannan guri da masu ganin mu da sauraron mu wannan Fatiha in har kun fara koya. Bismillahir rahmanir rahim. Ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim za ku bin gyara ko? Sai an fara a'udhu ake farawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fatiha. Alhamdulillahi rabbil
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Saboda haka ga accounts nan za ku gani a fuskan talabishin ɗinku ko fuskar wayoyinku ko abin da kuke kallon wannan abu da shi zai bayyana. A wannan account za a zuba abin da za a zuba don a taimaka wannan aiki ya ci gaba. Sanya wani abu a wani account da ba wannan ba, ba mu amince ba. Sannan kuma ga nambobi da za su bayyana muku ga duk wanda yake son ƙarin bayani ko wani taimako na musamman, sai ya tuntuɓi waɗannan nambobi da sunayen waɗanda aka rubuta masu nambobin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun sake dawowa. Wannan nema ne muka yi wa malaminmu. Mage.
Ya fita ne.
Lights. Ah, no, no.
An danna mana.
Okay. To, al'iman za su biya kenan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waɗannan Fityanur Rahman taken da aka ba su kenan. Yara ne da iyayen suka musulunta a ƙauyuka daban-daban daga ƙananan hukumomi daban-daban. Sakamakon laccar da malaminmu Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi shekara 3 da ta gabata, aka samu gagarumar gudunmawa yayin da aka tallata wannan abu a Sunna TV na miliyoyin kuɗi da ya ɗauki harkokin da'awa ta wannan ƙungiya, da wannan ya sa aka ci gaba da wannan tsari har zuwa shekara ta bana. Kimanin sati ɗaya da ya gabata aka sake zakuɗo su da zakulo su daga ƙauyukansu don ci gaba da wannan aiki. Akwai su daga ƙauyuka daban-daban, wasu iyayen sun musulunta, wasu iyayen suka ce tunda dai karatu ne, ko da su ba su karɓi kalma ba, a dai zo a basu muga ya abin zai kasance. Mai yiwa musulunta, mai yiwa kuma alhamdulillah. Balle ma duk wanda ya karanta Alkur'ani, ba mu taɓa samun wanda ya koma shi bai ci gaba da musuluncin ba. Mun nemi malaminmu da ya shigo tsakiyarsu don su sami wato alfarmar kasantuwa tare da shi, ko malam ya ji wannan abu da za a ce shi ne ya shuka wannan alheri, yau gashi wasu ma sun sake ci gaba da shi, kuma cikin sati guda sun fara a Iya karatun Alkur'ani. Za mu roƙe su su fara karanta masa ɗan abin da suka fara koya na Suratu Fatihatul Kitab. Fatiha, in muka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai a fara ɗaya, biyu, uku, alhamdu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na san ba za ku so a ce malam ya fita cikin ku bai ce kalma ɗaya ko biyu ba, ko?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da wannan ni'ima da ya ni'imta ku da ita, ya ni'imta iyayenku da ita. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya inganta imaninku, ya inganta musuluncinku, ya sa ku zamo masu amfani a cikin al'umma, ku zama fitila a cikin garuruwanku. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da al'ummu masu yawa ta hannunku, waɗanda suke tsaye akan wannan aiki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu kyakkyawan jagora. Hakanan duka waɗanda suke sa dukiyarsu da ƙwaƙwalwarsu da shawararsu wajen tafiyar da wannan al'amari, muna fatan Allah ya karɓa daga gare su, Allah ya saka musu da aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu gaba ɗayan mu a gidan aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya tashe mu a cikin tutar annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Wa hasuna ula'ika rafiqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Eh, na san. To, ku karɓi mic sun fito.